Wakilin ɗan wasa Victor Gyökeres ya yi tayin ɗaukar ɗan wasan ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Daraktan Barcelona Deco yana nazarin ganin ƙulla yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan a matsayin aro tare da zaɓin sayansa akan euro miliyan 60. Barcelona za ta amince ta biya dukkan albashinsa da kuma biyan kuɗin aro ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ɗan wasa Gyökeres yana mafarkin bugawa Barcelona wasa kuma zai matsa lamba domin ganin hakan ya tabbata. Amma da farko Arsenal tana buƙatar amincewar kocin ta Mikel Arteta, kuma tana buƙatar neman ɗaukar ɗan wasan da zai maye mata gurbinsa domin barinsa ya tafi duk ƙungiyar da yake buƙata. A nan kuma, a wani furci da ya kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Diego Simeone ya yi magana akan halayen da wasu magoya bayan ƙungiyarsa suka fara nunawa akan ɗan wasa Julian Alvarez, wanda ya nemi barin ƙungiyar ya koma Barcelona. A wannan makon ne dai wasu daga cikin magoya bayan Atletico Madrid suka yi wa ɗan wasa Julian Alvarez ihu da kalaman cewa ka fita daga ƙungiyar, ka fita ka tafi daga ƙungiyar, in ji wasu daga cikin magoya bayan Atletico Madrid. Sai dai Diego Simeone ya bayyana cewa ina girmama magoya bayan mu, ko yaushe ina girmama su, amma ban yarda da cin zarafi ko sukar wani daga cikin 'yan wasan mu ba. Diego Simeone ya ƙara da cewa Julian Alvarez shi fa ɗan wasan mu ne kuma muna buƙatar sa a ƙungiyar mu. Muddin ya kasance ɗan wasa na, zan kula da shi kuma zan ba shi kariya, in ji Diego Simeone. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta iya ƙara sabon ɗaukar ɗan wasan baya kafin wa'adin ranar ƙarshe ta kasuwar canza wurin 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta ƙare, yayin da ake ganin ɗan wasa Aymeric Laporte zai dace da yanayin da ƙungiyar take so. Sai dai matsalar da ta shafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club a halin yanzu ba ta da tabbas akan cinikin Laporte, wanda hakan ya tilasta wa Barcelona yin la'akari da wasu zaɓuɓɓuka. Idan ƙungiyar ta kashe kuɗi mai yawa wajen neman ɗaukar ɗan wasan gaba, an bayyana cewa Barcelona za ta iya neman matashin ɗan wasan baya ko kuma ta binciki neman ɗaukar aron ɗan wasan baya, in ji jaridar Diario Sport. A nan kuma, a wani furci da ya kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Bruno Fernandes ya yi magana akan rashin nasarar da ƙungiyar tasa ta yi a wasan waje na farko na gasar Premier League da ci 2-0 a hannun Hull City. Bruno Fernandes ya ce kurakuran da muka yi a kakar wasan bara, a kowane wasa da muka yi a waje muna sakaci, ana yawan zira mana ƙwallaye da yawa. In ji Bruno ya ƙara da cewa a bayyane yake cewa Manchester United har yanzu tana da irin waɗannan matsalolin da za mu gyara domin kau da ɓarnar yawan zira mana ƙwallaye da yawa da ake yi, musamman a wasan waje, in ji Bruno. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana tattaunawa akan yiwuwar neman siyan ɗan wasan baya na gefen hagu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Alejandro Balde, tare da ƙungiyar ta fara tuntuɓar wakilinsa Jorge Mendes. Yiwuwar Balde na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ƙara zama abin da zai iya yiwuwa. An bayyana cewa Barcelona ta faɗa wa wakilin Balde cewa ba za ta rufe ƙofar son fitar ɗan wasan daga ƙungiyar ba, musamman da zarar tayin neman sa ya zo mata.